A wannan shekarar ne aka yi sabon zaɓe kuma muka samu sabon shugaban ƙasa, kuma dole abubuwa su canza. Amma halin da ake ciki ba abin ƙauna ba ne. Wahala ya yi yawa, halin rayuwa ya yi tsada, mutane na takure.
Da aka ce an cire tallafin nan, komai ya canza. Yau in ka je ka sai abu a kasuwa, gobe za ka je, wallahi sai ya canza maka haka. Sannan mu muna ta cewa muna ta zagin shugabanni, mu ma kasa muna da problem. Za ka je kasuwa ne, abin ₦10 ne, in ka je yau sai a ce maka ₦20. In mutum yana so ya sayar, ba ma zai siyar ba sai ya tambayi dan uwan shi, yau nawa ne kasuwa? Sai a ce ai ya koma ₦100. Sai ta to shikenan, shi ba zai sayar sai 150.
Dan ana cikin yanayi, wallahi wallahi, wani ma bai samu ya ma ci so ɗaya a rana, yana gagara. Ba a ma yanzu a yi maganan wai a ci a ƙoshi, ka dai samu ka ci wanda ma a ce ka ba ka bar ciki da yunwa.
Gaskiya talakawa suna cikin wani ƙalubale na rayuwa wanda ya kasance ba sa samun ci a yini dai, in an samu wani gidan a ci so ɗaya. Tsakani da Allah, ba ka sani ma sai ka shiga ƙauyaku, sannan za ka ga irin tagayyara da al'umma suke yi.
Gaskiya duka wayannan abubuwan da muke fuskanta a Najeriya, na farko dai in za a faɗi gaskiya shine shugabanni suna da laifi, sa'an nan kuma mu ma kanmu talakawan muna da shi gaba ɗayan mu.
To, ɗaya daga cikin hanyoyi mafi sauƙi da za a yi saurin fahimtar halin da ake ciki shine yadda ake samun hauhawar farashin kayayyaki da kuma faɗuwar darajar naira a lokaci guda.
Kullum na wayi gari, wallahi da safe sai ka ga wani yana shi 100 ma yake nema ya sababi ko 50 ka bashi. Kuma mutanen nan a karin banza sai ka ji an ce ko 'yan majalisa ko sanata an ce an ɗeba musu miliyoyin naira. Wani ma ne akwai na janja wai kuɗin kaji ne ko me, miliyan 100 za a ba da. To saboda Allah, talakawa fa? Kuma duk abin da ake ba a shawara da talaka.
Ku ci gaba da turo mana saƙonninku ta comment section. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, sannan kuma ku yi sharing.